A safiyar yau Lahadi, dubun dubatar al'umma a birnin Sydney na ƙasar Australia sun fito wata ƙaƙƙarfar zanga-zanga inda suka rufe babbar gadar Sydney Harbour. Masu zanga-zangar dai suna furta cewa Amerika kin ji kunya, sannan Isra'ila kin ji kunya. Sun yi wa zanga-zangar inkiya da Save Humanity, inda suke ayyana wajibi ne a shugabannin ƙasashe su shiga domin kawo ƙarshen yaƙin da ya ƙi cinyewa a yankin Gaza wanda ƙasar Isra'ila take jagoranta. A cikin zanga-zangar da an ga shugaban ƙasar na Sydney na ƙasar Australia tare da babban minista na ƙasar, inda suka fito riƙe da kwalaye domin mara wa jama'arsu baya a cikin ƙarfar zanga-zangar da ake gudanarwa a yau. Tun kusan kwanaki 2 baya aka ayyana ranar yau a matsayin ranar da za a fito zanga-zanga. Duk da kasancewar a safiyar yau an tashi da ƙarfin ruwan sama, amma hakan bai hana 'yan dubin dubatar 'yan ƙasar Australia hallara a cikin gabatar da ƙarfar zanga-zangar ba. Da safiyar wannan rana ne Firaministan ƙasar Canada ta ayyana dakatar da shirye-shiryen miƙa waɗansu makamai da ake yi ga ƙasar Isra'ila, inda Firaminista ta ayyana cewa ba za su ci gaba da shigewa gaba gurin ba da tallafin makaman da ake zuwa a kisan ƙare dangi da su a cikin yankunan Gaza ba. Yayin da a gefe guda Khan yake fuskantar tuhume-tuhume tare da barazana daga shugabannin ƙasar United Kingdom tare da ƙasar Amurka a biyo bayan arrest warrant da ya ayyana a kotun ICC na ayyana kama shugaban ƙasar Isra'ila, wato Prime Minister Benjamin Netanyahu, akan laifukan yaƙi. Shugaban na kotun ICC wato Khan ya ce a halin yanzu yana fuskantar barazana wacce take fuskantar rayuwarsa tare da aikinsa biyo bayan arrest warrant da ya ayyana na kama ministoci tare da shugaban ƙasar Isra'ila akan zargin su da laifin yaƙi, zargin da matarsa ta tabbatar da faruwarsa a halin yanzu. Amma a cikin wani labari da ya fito a baya-bayan nan, shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin ya ayyana cewa idan ana magana ƙasar Isra'ila, to ga dukkanin ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da ke ƙasar Amurka ba sa ji ba sa gani, domin ya ce idan da a ce ƙasar Rasha ce ta aikata kaso 10 na daga take haƙƙin bil'adama wanda ƙasar Isra'ila take aiwatarwa a cikin Gaza dare da rana, ya ce da zuwa yanzu ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam tare da ƙasashen NATO na Turawan Yamma da yan sun kasance a bakin ƙofar shiga ƙasar Rasha suna ayyana ƙasar Rasha tare da matsayin wacce ta aikata kisan ƙare dangi. Shugaban ya zargi ƙasashen Turawan Yamma da yin halin ko in kula tare da goyon mara bayan ƙasar Amurka, inda har zuwa yanzu ba su ayyana ƙasar Isra'ila a matsayin wacce take yin kisan ƙare dangi tare da neman hanyoyin da za a bi domin dakatar da ita tare da hukunta ta akan laifukan yaƙin da ta aiwatar a yankunan Gaza ba. A safiyar yau wani babban malami a ƙasar Isra'ila ya fito inda ya ayyana cewa wajibi ne a bi yara da manya da suke cikin Gaza a kawo ƙarshen su biyo bayan ɓullar wani hoton bidiyo da ƙungiyar Hamas ta saki a daren jiya, inda suke nuna waɗansu daga cikin waɗanda aka kama tun a harin 7 ga wata tare da wasu ba'arin sojojin ƙasar Isra'ila wanda ƙungiyar ta Hamas take riƙe da su a hannun cikin halin jigata da rashin isasshen abinci, inda a cikin bidiyon ma wasu ke ayyana cewa in ba ka musu ɗauki ba suna gab da rasa rayuwarsu. A safiyar wannan rana ta Lahadi ne ake sa ran shugaban ƙasar Pakistan wato Masoud Pezeshkian zai kai wata ƙwarya-ƙwaryar ziyara a babban birnin Islamabad da ke Pakistan, inda izuwa yanzu ma kafutanin ƙofofin shiga tare da manya-manyan gurare aka rattaba hotunan shugaban inda ake masa barka da zuwa ta cikin sigogin kalmomi da dama. Ana sa ran da ziyarar tasa za ta kai da tattauna yanayin tsaro tare da sha'anin dangantaka tsakanin ƙasar ta Iran da kuma Pakistan, gurin ganin sun ƙara ƙarfafa alaƙar tsaro da kuma ci gaban ƙasashe a cikin ƙasashen guda biyu.